So akwai maganganu da yawa, amma insha Allahu zan yi kokari in takaita shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Halimatu Sadiya, amma an fi sani na da Sayyada Sadiya Haruna. Ina so in yi addressing din wannan issue da yake faruwa tsakanina da Babiyana, saboda mutane da dama suna kirana wanda nake kallon mutuncinsu, kuma ina kallon wayanda nake kallon mutuncinsu, ina kallon comment section ɗinsu, suna ce mun, "What is the cause of this problem? Sadiya, why are you doing this? Sadiya, me ya faru?" So ga wanda bai sani ba, issue ɗin ne zan yi addressing. Akwai maganganu da yawa, amma zan takaita shi. So Babiyana yar garin Kano ce ko ba yar garin Kano ba, I don't know, amma ni ban san Babiyana ba, Babiyana ba ta sani ba har rana izuwa ta yau da nake gaya muku. Mun kai azumi 15 a bakin mu 2026, ba ta taba kallo na ido da ido ba, ni ma ban taba kallon ta ido da ido ba. Kawai kwasam sai na sun ce Babiyana a social media tana bullying ina. Dalilin da yasa tana bullying ina, lokacin mun samu issue da wata ne, sai ta shiga mu watan faɗan. Bata san me ya haɗa mu ba, bata san komai ba. Sai ya zamana a tun lokacin da take taɓa ni, duk wanda Babiyana za ta kalla na samu issue da shi, to za ta bi ni ta je, za ta bi sa ta je ta yi abotan ƙarya saboda a haɗa kai a ci min mutunci a social media. So Babiyana ta fi 3 years tana ci min mutunci, ban taɓa tankata ba na miskara zarratin. A cikin cin mutuncin da Babiyana take mun, bari in irga muku kaɗan daga ciki. Na farko, ta ce mahaifiyata mabaraciya ce, tana zama a Legas a gindin gada. Wani kwarto ya zo ya yi mata ciki, sai ta haife ni a Legas, sai ta gudu Maiduguri, sai ta je ta aura wani wanda take kiran shi makaho, mahaifina kenan. Sannan na biyu, ta ce min ni shegiya ce, ban san da ubana ba. Na uku, ta ce mahaifina makaho ne, bayan a Maiduguri babu wanda bai san mahaifina ba, police ne, da kafafuwansa da idonsa har yanzu yana tafiya. Sannan ta kuma da cewa wai ina da sida. Ban ma san menene ma'anan sida ba, sanda na tambaya aka ce min wai HIV ne. Sannan ta kara da cewa arzikin da ma na yi kuɗin jini ne, sannan kuma na sayar da koda na ne guda ɗaya. Ni ban ma san koda a jikin mutum ɗaya ne ba ko biyu. Babu irin cin mutuncin da bata nuna mun ba. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Amma guess what? Ban taɓa kula Babiyana ba. Sai rana ɗaya, I think 2023 to 2024, something like that, na manta, sai na tafi umra. Da na tafi umra, kwasam sai na ci karo da bidiyon Babiyana da tana kiran suna na, "Sayyada Sadiya Haruna, na saba miki, na miki laifi, ki yi haƙuri, yau ɗin nan ina neman tuba a gare ki." Saboda mama na, she is aware of what Babiyana she is doing. Na ce, "Babiyana, idan na yafe miki fa, haƙƙin mahaifiyata. I have to call my mom and beg her that wannan yarinyar da she has been bullying me for good 3 years of her life, Allah ya shiga mata zuciya kuma ta ce in yafe mata. Dan Allah momsy," because haka muke kira mamanmu, "momsy, ke ma ki yafe mata." Ta ce inda bata sani ba. Na ce, "Dan Allah ki haƙuri ki yafe mata, cin da har ta shiryu ta daina." Saboda ba ni kaɗai Babiyana take taɓa ba, ta taɓa ma Nafiyu mamaci. Ta ce Nafiyu yana threesome, wanda yanzu suna wannan, me sunan yarinya da take prison da ta kashe shi ne ko yaya ne, wai ana zargin ta, ko me sunanta? Cucu ne ko something like that. Ta taɓa Sama M Inuwa, ba da babu irin zagin da bata ma Sama M Inuwa ba, ta sa mata suna uwan gale. Na san yawancin ku da dama da kuke kira na kuke ce, "Why won't I go and sue her?" Sunaye take bamu. Ni ta ce mun mai sida, that's me HIV. Samha ta ce mata uwan gale, da mutane da dama, wanda wannan kaɗan daga ciki ne da na gaya muku. So da na kira mom ina, mom ina ta ce, "To babu damuwa, Allah ya sa mu dace. Cin da kina gaban Allah yanzu, Halima, ina tsoron mutanen nan. Ki je bakin Kaba, ki je ki ce, ya Allah, wannan baiwar kan da ta ci mutunci na, ta ci mutuncin iyayena, ta yi min sharri, ta yi min kage, idan har da gaskiya ne ka shiga zuciyarta kuma ta nema sulhu da gaskiya ne, Allah na yafe mata. Amma idan ba da gaskiya bane, Allah ka tura mata aniyanta zuwa kanta." Yanda mahaifiyata ta umarce ni da na je dawafi da daddare, haka nan ne ni wannan addu'an na dangana wa komai ma Ubangiji. To your greatest surprise, my viewers, Ina zuwa Najeriya da sati 3 sai ga tsiraicin Babiyana ya fito duniya. Tsiraicin Babiyana yana fitowa duniya. Ina ɗaya daga cikin waɗanda na kira Babiyana da nake ba ta addu'o'i idan za ta cire hassada da ƙyashi, ta zauna ta dasa kyamara ta faɗa gaskiya, har addu'a sanda na bata. Amma ban san ashe ta yi min shiga shiga na kunnama ba ne. Lokacin ina auren wani ana ce mishi Best Choice. A lokacin tsirecin su ya fita tare. Bata tuna da nata ba, ta dinga bullying ina. I was depressed. Trauma da nake fama da shi, a reality my mental health is not stable. Babiana have been ta kara koma kuma tana bullying ina. Why? Because lokacin an kalla zalmalulun mijina a lokacin kenan da nake aurensa. Aka ce mai abun faɗa baya faɗa, so sai na ɗauka wannan Hausan. Lokacin ina tare da mijina kuma muna da abun faɗa, muna da abun faɗa, so no need in yi faɗa. Za a zo a yi mun gori a ce banza kyan da mijinki gilli sha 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 wanda yake zina yana zinansa in mata waya. So I decided in yi shiru for my mental health. Guess what, my people? Da zan yi aure, zan koma gurin da auren ya mutu kenan, ni da Best Choice. Zan koma gurin the father of my only child, Nana Khadija. Then I decided in cire komai a raina. Why? Because I want to move on with my life. Sai na zo na kafa live, ina cewa, ina ba da example. Ai mutane kuna raina ƙaramin haƙƙi, most especially a social media ɗin nan, a TikTok. Ku je ku yi ma mutane comments din banza, ku dasa kyamara, to ku ji tsoron haɗuwanku da Ubangiji. Ba ku ga example yadda Allah ya yi akan Babiyana ba? Na kara da cewa duk da cewa ma na yafe mata, amma kuma ai abun kunya ya yi mata yawa. Yanzu me amfaninta a duniya? That is all I said. Babiyana, she keep on bully me again on social media. Ta fara saboda na yi kwatance da su su uku ne, da shi tsohon miji nan Best Choice, da Hafsa Baby, da ita Babiyana. Kuma kwatancen da ne a kansu ba ƙarya ba ne, kowa ya gan tsirecinsu a nan social media. Ni nawa ma saboda haƙƙi, in ka taɓa wancan ka zauna lafiya, ka taɓa wancan ka zauna lafiya. Akwai mutumin, akwai kayan ubangijin da baka isa ka zauna lafiya ba. Babu yanda za a yi kana mijina ka zo gidana kuma ka kwana da wata akan gadona, ko in ce ka yi zina akan gadona, kuma ni ina umara, kana tunanin Allah zai rufa maka asiri. Sai ne kwatance da su, kuma kowa ya gan bidiyon su, ba ƙarya ne ba, ba sharri ba, kowa ya ga tsirecin su a social media. Sai Babiyana ta ci gaba da zagi na. To yanzu bani da abun kunya, bani da abun faɗa. Shi yasa ni kuma wannan karan na fito in nuna wa Babiyana ni yar halakce. Kuma na sanar da mahaifiyata wannan matan fata kuma yin abinta. Ta ce, "Ki haƙuri Halima, ki barta da Allah, ina nan ina miki addu'a." Ni kuma sai na ga na kasa haƙuri. Na ce, "Mom, sai ki haƙuri in mayar mata da martani." Ta ce, "Amma kar ki zage iyayenta kuma kar ki mata sharri, saboda duk abin da kika faɗa za ku maimaita shi a gaban Ubangiji." Na ce, "Insha Allah." Kada ki yadda ki tafi da hakkin wani gurin Ubangiji. Na ce, "Insha Allah." To yan uwa, abin da yake faruwa kenan. Babiyana, duk mutumin da ya baki shawara ki faɗa da ni a wannan stage ɗin da muke, to wallahi wannan mutum ba masoyinki ba. Kuma idan kika bar wannan faɗan, wallahi gagaran ki ne, ba haƙura kika yi ba. Ni da ke zamu gan waye ya fasa. A lokacin da bana son kula ku saboda ina auren wannan gilli mai bakin zalmalulu wanda ban isa in fito in yi magana ba sai an yi bullying ina. I'm no more together with him, kuma bana fata ko a titi ne mu haɗu. So jama'a, kun ji abin da ya haɗa ni da Babiyana. Kuma guess what? Har yanzu ban san ta ba. Sannan akwai wani sharrin da ta yi mun, wai ni ne na ce mata ta je ta yi wa Very Dark Man da Tinubu video. Babiana, you always call me a bloody illiterate, that I did not even have a secondary school certificate. How on earth a bloody illiterate will advise you ki zo ki such thing da zai illata rayuwanki? You see, you are killing yourself with your mouth, Babiana. You call me a bloody illiterate. Kuma yanzu kin ce ni na baki shawara. What are you trying to prove to the world? To, jama'a, kun ji abin da ya haɗa ni da wannan baiwar Allah. Ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu, Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu. Light and love.